أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. والصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallonmu a wannan tasha ta Wisal Hausa TV, muna muku barka da sake dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin ladubban musulunci. Shiri ne da yake faɗakar da 'yan uwa musulmi maza da mata zuwa ga abubuwa na ladubban musulunci. Ladubba ne waɗanda suke shiryar da mutum ga kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, abinda zai kai mutum ga zama mai ladabi da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai ladabi da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abinda zai kai mutum ga zama mai ladabi da biyayya ga mahaifa a ma'aunin shari'a, abinda zai sa mutum ya zama mai ladabi da biyayya ga al'umma gaba ɗaya a bisa ga ma'aunin shari'a, abinda zai kai mutum ga zama mai ladabi da biyayya a ma'aunin shari'a a alaƙarsa da dabbobi da tsuntsaye da sauran halittu. Wannan shiri Allah ya ƙarasa masa albarka. Muna cikin littafinmu mai albarka, Kitabul Adab, littafin shehin malami Fu'ad bin Abdulaziz Ashalhub hafizahullah. Muna cikin babe na biyu, baben da ke magana dangane da sallama. Mun tsaya a ladabi na biyar, a inda malam ya kawo bayani yana cewa minas sunnati aljahru bis salami wa kadhalika raddu. Yana daga cikin wato sunna a bayyanar da sallama, hakanan ma yana daga cikin sunna a bayyanar da amsa sallama. Yana daga cikin ladabin musulunci, idan ka zo ka yi ma mutum sallama ko ka yi ma mutane sallama, ka bayyanar da lafuzzan sallama ɗin nan yadda za su ji ka. Hakanan ma su ma idan za su amsa maka, yana daga cikin ladabin musulunci su ɗaga sautin su su amsa maka sallama yadda kai da kai sallama za ka ji sun amsa maka sallama. Yana daga cikin ladabi wanda musulunci ya tanada. Walaƙad kana hadayin nabi sallallahu alaihi wa sallama fi salam. Haƙiƙa shiryawa manzo sallallahu alaihi sallama ta kasance a cikin sallama an yarfa a sautahu bis salam, shine mai yin sallama ya ɗaga sautinsa da yin sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah aƙalla. Wa kadhalika fi raddi, hakanan yana daga cikin sunna wanda zai amsa sallama ya ɗaga sautinsa a wurin amsa sallama, wa alaikumus salam, ya kasance wanda ya yi ma sallama ya ji sautinka. Fala ya hasulu bil israril ajari, asirta sallama ba za a samu lada da shi ba. Wanda ya asirta sallamarsa laɓattansa kawai suka motsa, amma wanda ya yi sallama bai ji karɓawarka ba, to wannan baka da ladar karɓa sallamar. Illa mastusna, sai abin da an ka toge. Akwai abubuwan da an ka toge wasa ya ati, kuma insha Allah nan gaba kaɗan bayanin su zai zo. Fa akhraj al-Bukhari fi adabihi atharan an Ibn Umar. Imam al-Bukhari ya fitar a cikin littafinsa Adabul Mufrad, ya hidda wani athar daga Abdullahi dan Umar, an Thabit bin Ubaidin qal, daga Thabit bin Ubaid ya ce, ataitu majalisan fihi Abdullahi Ibn Umar, na zo wata majalisa, in ji shi Thabit bin Ubaidin, ya ce a wannan majalisa ɗin Abdullahi dan Umar yana ciki, radiyallahu anhuma. Faƙala iza sallamta fa asmi' fa innaha tahiyyatun mubarakatun tayyiba. Sai Abdullahi dan Umar ya ce min, idan kai yi sallama wa mutane, ka faɗi sallamar ka yadda za su ji ka.
Ka ji yadda mutane sallamar ka. Fa innaha tahiyyatun mubarakatun, lalle ku shakka babu sallama gaisuwa ce mai albarka, ɗayyibatun kuma mai daɗi. Wa zakara Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ambata rahimahullah, anna min hadayihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana daga cikin shirewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu kana yusmi'ul musallima raddahu alaihi, yana ji yadda wanda ya yi masa sallama karɓa sallamar, yana ji yadda karɓa sallamar sa ga wanda ya yi masa sallama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana daga cikin shirewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ka karɓa sallamar da aka yi ma, ka ji yadda wanda ya yi maka sallama. Wa qala Ibn Hajar wastadalla bil amri bi ifsha'i salam. Ibn Hajar ya kawo hujja da umurni na watsa sallama da cewa ala annahu la yakfi assalamu sirran, akan cewa sallama ba ta wadatarwa a asirce. Daga cikin abin da shari'a ta ɗora wa musulmi a tsakankaninsu shine su yawaita watsa sallama wa juna. Ibn Hajar sai ya kawo hujjar cewa wannan yana nunawar la ya kafi salamu sirrin, yin sallama a asirce bai wadatarwa, bal yustaratu jaharu, sai dai an sharɗanta yin bayyanar da sallama ɗin. Abinda shari'a ta sharɗanta a bayyanar da sallama a ji. Wa aqalluhu, ƙarancin yadda mai yin sallama zai yin sallama, an yusmi'a fil iftida'i wal jawab, wato mutum wanda zai yin sallama ya ji yadda wanda yake wa sallama, haka nan wanda zai amsa sallama ya ji yadda wanda ya yi masa sallama, shine karanci. Ka zo za ka wa mutum sallama, lalle ka yi sallama yadda zai ji ka. An yi ma sallama, za ka karɓa sallama, lalle ka karɓa sallamar yadda za a ji cewa ka karɓa. Saɓanin abin da wasu suke yi, idan aka yi musu magana aka ce a ya za ka shigo ma mutane ba ka yi sallama ba, sai ya ce ai ya yi sallama, wai yana nuhin ya yi abi ta yadda mutane ba su ji ba. Ko shakka babu wannan sallama ba sallama ba ce, kuma ba a ba da lada ga irin wannan. Wala ya kafi al-isharatu bil yadi wa nahwihi, a wurin sallama ishara da hannu ba ta wadatarwa ko wani abu mai kama da haka nan. Matukar mutum yana da lahiya ta ji, yana da lahiya ta motsa harshensa ta yin magana kenan, to ko shakka babu yin ishara da hannu a wurin sallama baya wadatarwa, sai a inda shari'a ta ambaci wani uzuri akan haka nan. Bayani zai zo nan gaba insha Allah. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa aqallu salam, kuma mafi ƙarancin sallama, allazi yasiru bihi musliman mu'addiyan sunnatas salami, ƙarancin abin da mai yin sallama zai yin sallama a ce ya bayar da sunnar sallama shine an yarfa a sautahu, mutum ya daga sautinsa a wurin furuci da sallama ɗin nan, bihaisu yasmi'ul musallama alaihi, ta yadda zai ji yadda wanda yake wa sallama. Fa in lam yasma'ahu lam yakun atiyan bis salam, duk wanda yayi sallama bai ji yadda wanda ya wa sallama ba, to shi bai zo da sallama ba, bai zo da ladabi na sallama ba, kuma bai da ladar sallama. Don haka fala yajibu raddu alaihi, a irin wannan yanayi duk wanda ya yi sallama gare ka baka ji shi ba, to bai zan wajibi ka karɓa masa ga sallama ba tunda baka ji sa ba. Wa aqallu ma yasqutu bihi farda raddi salam, kuma ƙarancin abin da yake kayar da wajabcin a mayar da sallama, an yarfa a sautahu, shine mutum ya ɗagar da sautinsa a wurin karɓa sallama ɗin. Bihaisu yasma'uhul musallimu, ta yadda shi wanda ya yi sallama zai ji ka karɓa masa sallama da sauti kamar yadda ya yi maka sallama. Fa in lam yasma'ahu lam yasqut anhu fardur raddi, amma idan wanda ya yi sallama bai ji sautin karɓa sallama ba, har yanzu wajabcin mayar da sallama bai faɗi ba. Dole sai ka maimaita faɗa sosai yadda zai ji ka, sannan mutum ya kayar da wajibi. Wato a taƙaice wannan babe malam yana gaya mana ladabi dangane da sunna ta yin sallama, cewa wajibi ne duk wanda zai yin sallama wa mutane ya bayyanar da sallaman nan yadda za su ji. Hakanan kuma wanda zai karɓa sallama Yana daga cikin sunna wadda an wajiba ya karɓa sallama ɗin nan ta yadda wanda ya masa sallama zai ji sautinsa. Kamar yadda bayani ya gabata, malam ya yi bayanin cewa wato ba a karɓa sallama da ishara. Matuƙar mutum yana da kunnuwa yana ji, matuƙar mutum yana da baki yana iya yin magana, to ba a karɓa sallama da ishara, sai dai wuraren da an ka toge, wanda nan gaba karatu zai zo a yi bayani akan haka insha Allah. Amma idan babu irin waɗannan, wajibi ne idan aka yi maka sallama ka ɗaga sautin muryarka ka amsa sallama a ji. Sannan mutum ya bayar da ladabi ga karɓa sallama. Haka nan ma ba a karɓa sallama a asirce, ya zama mutum ya yi maka sallama, kai kuma sai ka amsa a asirce, laɓattanka su motsa ba tare da shi wanda ya yi sallama ya ji ka ba. Ko da ka yi sallama ɗin a matsayin ka furta ta, amma kuma shi wanda ka yi musallama sauti bai kai gare shi ya ji ba, har yanzu dai hukuncin wato wajabcin karɓa sallama bai faɗi ba. Dole sai ka maimaita ya ji sosai, to sannan wannan wajabcin ya faɗi. Bayani zai zo nan gaba yadda ake nufi da ɗaga sauti, domin mutum zai yi sallama ta yadda idan wani na bacci ba za ka tayar da shi ba, sai dai wani da afalke da kai musallama shi zai ji. Idan kuma a wajen yin sallama, a karɓa sallama ne, kai ma za ka karɓa sallama yadda wanda ya yi maka sallama zai ji ka, ba tare da wanda yake bacci zai iya samun an ɗauki hankalinsa ba har ya holka daga baccinsa ba. Har yanzu ladabi na shidda, minas sunnati ta'mimus salami, yana daga cikin sunna a game sallama gaba ɗaya, ai alaman arabta wa man lam ta'rif, ka game yin sallamar ka ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wannan yana daga cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musulmi yayi sallama ga wanda ya sani da wanda bai sani ba. Baya cikin ladabin sallama mutum ya ce sai wanda ya sani yake yi wa sallama. In baka san mutum ba, ka ce ina ka sani ko ba musulmi bane ba ka yi masa sallama. A'a, ka san shi ko baka san shi ba, ka yi masa sallama. Wannan shine sunna. Sai idan ta bayyana gare ka cewa wannan ba musulmi bane, ka riga ka san shi cewa ba musulmi bane, to wannan shari'a ta hana ka yi masa sallama ko ta hana ka fara yi masa sallama. Amma inda shi ma kahirin zai yi maka sallama bisa ga ƙa'idodin sallama daidai, to akwai ƙauli da yake cewa za ka karɓa masa sallama kamar yadda kake karɓa ma ɗan uwa musulmi. Yana daga cikin sunna gamewar yin sallama ga kowa. Lil hadisil marwiyi fi sahihain wa gairihima, na hadisin da an rawaito a Bukhari da Muslim da wasunsu. An Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Amr, Allah ya ƙara yadda a gare su su biyu. Anna rajulan sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abdullahi ibn Amr ya ce wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ayyul islami khair? Ya ce, ya manzon Allah, ya annabin Allah, a cikin musulunci menene abin da ya yi? Ƙala tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arabta wa man lam ta'rif. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ciyar da abinci saboda Allah, kuma ka karanta sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ka karanta sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wannan shine abin da ya yi alheri a cikin musulunci. Wato ciyar da abinci ga mabukata ba ƙaramar falala ba ce. Karanta sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba ba ƙaramar falala ba ce, kamar yadda wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Hazal hadisu fihi alhassu ala ifsha'i salami wa nashrihi bainan nas. Wannan hadisi a cikinsa akwai kwaɗaitarwa ga watsa sallama a tsakankanin mutane. Wannan hadisi yana kwaɗaitar da mu watsa sallama a tsakankanin mutane. Lima fihi min al-masalih azima, domin abinda watsa sallama take ɗauke da shi na maslaha mai girma a tsakanin mutane. Wala'alla min a'zamiha, watakila daga cikin mafi girman maslaha da watsa sallama take ɗauke da shi tsakanin mutane, at-ta'alifu bainal muslimin, haɗa kan musulmi, musulmi su samu haɗin kai, su samu ƙaunatar juna, su ji suna son juna.
To wannan ba ƙaramar falala ba ce wannan, musulmi ya zama na tsakankaninsu akwai haɗin kai da ƙaunar juna. Wassalamatu qulubihim li ba'din, kuma daga cikin fa'idar da watsa sallama take ɗauke da shi shine akwai samun zukatansu su kuɓuta daga ƙin juna, zukatansu su zama sun karkata da juna. Wa bididdihi assalamu alal khas, abin da a kishiya game da rashin watsa sallama abin da zai haifar shine wato assalamu alal khas, mutum ya ce zai tsayar da sallama ta kawai ga wanda ya sani, idan bai san mutum bai ce bai masa sallama. To wannan ko shakka babu yana kawo rashin son juna, yana kawo rashin haɗin kai ga 'yan uwa musulmi, kuma yana kawo rashin haɗuwar zukatansu. Ai annas anna an ai Allah yusallima ar-rajulu illa ala man ya'rifuhu, mutum ya ce shi kan bai yin sallama sai ga wanda ya sani, to ko shakka babu wannan yana kawo illa. Kuma wa haza fi'lu ghairu mahmudin, cewa sai wanda ka sani kake yi masallama aiki ne wanda ba aso, aiki ne wanda ba abin yabo ba. Bal inna salamal khasata min alamati sa'a. Mala ce kai a'a, wato yin sallama kawai ga wanda ka sani, keɓance sallama kawai ga waɗanda ka sani yana daga cikin alamar alƙiyama. Yana daga cikin alamomin alƙiyama. Idan ta kusanto mutane sai su ɗora keɓance sallama su sai wanda sun ka sani suke masallama, wanda ba sani ba ba sa yi masa sallama. Faqad jaa fi Musnad Imam Ahmad an Ibn Mas'ud. Haƙiƙa ya zo daga cikin Musnad na Imam Ahmad daga ruwayar Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna min ashratis sa'a idza kanat at-tahiyyatu 'ala al-ma'rifa. Hadisin Ibn Mas'udin ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai daga cikin alamomin alƙiyama shine idan gaisuwa ta yin sallama tsakanin mutane ta zama akan sanayya, ba ka yin sallama sai ga wanda ka sani, to yana daga cikin alamomin alƙiyama, wato yana daga cikin alamomi ƙanana na alamomin alƙiyama kenan. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yana daga cikin alamomin alƙiyama an yusallama ar-rajulu ala ar-rajul la yusallimu alaihi illa lil ma'rifati, shine mutum yayi sallama ga mutum, bai yin sallama ga mutum sai idan ya san shi, yana daga cikin alama alƙiyama. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce kuma hadisin ingantacce ne a cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 648. Na'am, ko shakka babu wannan gaba malam ya karantar da mu wani ladabi dangane da sallama da karɓa sallama, cewa yana daga cikin sunna mutum ya game yin sallama sa ga wanda ya sani da wanda bai sani ba, kuma yana daga cikin abubuwa mafifita a cikin musulunci abin da ya alkhairi, kamar da wani mutum ya tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallama cewa ayyul Islami khair, annabi ya gaya masa tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, wato ciyar da abinci da karanta sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kuma hadisin kamar yadda Ibn Hajar ya ambata, hadisi ne wanda yake karantar da mu cewa wato sunna ce a watsa sallama ga wanda an ka sani da wanda ba a sani ba, kuma rashin yin sallama ga kowa da kowa yana daga cikin alamomin alkiyama ƙanana, cewa baka yin sallama sai ga wanda ka sani, wanda baka sani ba kuma ba za ka yi mata sallama ba. Wannan yana daga cikin alamar alkiyama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kariya da tsaro daga kauce ma ladubban musulunci. Sai dai a nan bayanin da muke karawa cewa idan ka san mutum ba musulmi ba ne, ko shakka babu musulunci bai yadda ka fara yi masa sallama ba, sai dai idan shi ya fara yi maka sallama bisa ga ka'idar da musulunci ya aje na yin sallama, aka ce kana iya ansa masa sallamarsa ba laifi a wajen wasu malamai. Istihbabu ibtida'il qadim bis salam. Ladabi na bakwai dangane da ladubban sallama, yana daga cikin abin da an kaso wanda ya zo ya fara yin sallama. Alkadim shine wanda ya zo, ka zo ka iske mutane a majalisa ko ka iske mutane a gida.
To kai da ka zo, kai ne sallama take a kanka bisa ga mustahabbanci. Amma idan ka yi sallama su kuma su karɓa maka idan sun ji ka, su ko wajibi ne. Wa haza amrun mashahurun wa muntashirun bainan nas. Wannan al'amari na cewa wanda ya zo shi yake fara yin sallama al'amari ne da ya shahara kuma ya watsu tsakanin mutane, cewa kowa ya riga ya sani wanda ya iso a wuri shi yake fara yin sallama, abu ne wanda yake sananne a wajen mutane. Wa tashhadu lahu nususu kasiratun, kuma nasusa masu yawa suna ba da shaida akan haka. Ta yadda wato sunna ta yin sallama mutawajjihun lil qadimi dunal maqdumi alaihi, huskantar da yin sallama tana huskantuwa ne ga wanda ya zo, ba wanda an ka iske ba. Wa sabaqa qissatu thalathati alladhina ja'u ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma kissar mutum uku ɗin nan da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta gabata a farkon babi. Mutanen nan mutum uku da suka zo, wannan ya zo ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Annabi ya ce zauna, kana da lada 30. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Annabi ya ce lada 30. Na biyu ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Annabi ya ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi, kana da lada 20. Na uku ya zo ya ce assalamu alaikum. Annabi ya ce wa alaikum assalam, zauna, kana da lada 10. Kissan wannan ya gabata, duka bayani ya gabata a wannan. Amma iza warada, amma idan mutum ya zo, fa innal warida yabda'u bis salami ala kulli hal. Ko shakka babu dai wanda ya zo to shi adda haƙƙin fara yin sallama ta kowane hali dai, sawa'un kana sagiran aw kabiran, qalilan aw kathiran. Shin ƙaramin yaro ne ya fara zuwa ya iske babba, shi zai fara sallama. A'a, babba ne ya zo iske yaro ƙarami, shi zai fara wa yaro ƙaramin nan sallama. Ku ji ladabin musulunci. Haka nan mutane ne yan kaɗan suka zo suka iske mutane masu yawa, to yan kaɗan ɗin su adda haƙƙin fara sallama. Haka nan mutane masu yawa ne suka zo suka iske mutane yan kaɗan, to har yanzu masu yawan nan su adda haƙƙin su fara yin sallama ga yan kaɗan ɗin nan. Haka Imamun Nawawi ya kawo bayani. Wannan ku shakka babu an koya mana ladabi dangane da cewa wanda ya zo shi yake fara sallama, kuma abu ne sananne, kuma mutane suna kulawa da irin wannan. Min sunnati an yusallima ar-rakibu alal mashi, wal mashi alal qa'idi, wal qalilu alal kathiri, was sagiru alal kabiri. Daga cikin ladabi ga ladabi na takwas, yana daga cikin sunna an yusallima ar-rakibu alal mashi, wanda a bisa dabba idan ya haɗu da wanda a tafi ƙasa, to wanda a akan dabba shi adda haƙƙin fara yin sallama. Wal mashi alal qa'idi, wanda a tafi a kafafunsa idan ya iske wani a zaune, to wanda a tafi a kafafunsa shine adda haƙƙin fara sallama, ba wanda annan zaune ba. Wal qalilu alal kathir, to idan mutane yan kaɗan suna tafe a hannun dama, a ɗayan hannu kuma mutane masu yawa suna tafe, to idan an ka haɗu mutane yan kaɗan su adda haƙƙin fara yin sallama ga mutanen da adda yawa. Wasagiru alal kabir, idan ƙaramin yaro yana tafe, babba yana tafe, to ƙaramin yaron nan da adda tafe shi adda haƙƙin ya fara yin sallama akan babba. Wannan yana daga cikin ladabin da musulunci ya aje. Wa fi dhalika ahadisun sihahun minha, a cikin wannan babi akwai hadisai ingantattu, daga cikinsu ma rawahu Abu Hurairah radiyallahu anhu qal, abinda Abu Hurairah ya rawaito, Allah ya kare da a gare shi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo tsira da minci Allah su tabbata a gare shi yace, yusallimu rakibu alal mashi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda a bisa dabba shi yake fara yin sallama ga wanda a tafi ƙasa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wal mashi alal qa'idi, wanda ke tafiya da ƙahunsa shi zai yin sallama ga wanda a zaune. Wal qalilu alal kathir, mutane yan kaɗan su suke fara yin sallama ga mutane masu yawa. Wannan hadisi Imamu Bukhari ya hitar da shi, hadisi na 6232, cewa wanda a bisa dabba idan ya zo shi adda haƙƙin fara sallama ga wanda ke tafiya a ƙasa. Wanda ke tafiya a ƙasa idan ya iske wani a zaune, to shi adda haƙƙin ya yi sallama ga wanda ya iske zaune. Haka nan mutane 'yan kaɗan idan sun haɗu da mutane masu yawa, to 'yan kaɗan adda haƙƙin fara yin sallama akan masu yawa. Wa fi riwayatin lil Bukhari, wancan hadisin da muka karanta Bukhari da Muslim suka hitar da shi.
A ruwayar Muslim shine hadisi na 2160. A ruwayar da take banta ga Bukhari kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi: yusallimu sagiru alal kabir. Idan ƙaramin yaro ya haɗu da babba, to ƙaramin yaro shi adda haƙƙin ya fara yin sallama ga babban nan. Wal maru alal qa'idi, mai shuɗewa a hanya idan ya iske wani zaune, to wanda ke wucewa shi adda haƙƙin ya yi sallama ga wanda ya iske a zaune. Wal qalilu alal kathir, mutane yan kaɗan su adda haƙƙin su fara yin sallama ga mutane masu yawa. Hadisin Bukhari, hadisi na 6231. Wa qad zakara ba'd ahli al-ilmi al-hikmata min ibtida'i ha'ula'i al-mazkurin bis salam. Malamai sun ambaci wato hikima, wato sashen malamai sun ambaci hikimar da ke ciki na cewa waɗanga mutane da an ka ambata su adda haƙƙin fara yin sallama. Faƙalu, sai malamai suka ce: salamu sagiri alal kabir, sallamar da ƙarami zai fara yi wa babba, li haƙƙil kabiri min at-tawqiri wat takrim, saboda haƙƙin da babba yake da shi na girmamawa da mutuntawa. Shi yasa an ce ƙarami in ya haɗu da babba ya fara yi masa sallama. Ko shakka babu, duk babba yana da haƙƙin girmamawa da mutuntawa daga wanda a ƙarami a shekaru a wurinsa. Saboda shi yasa an ce shi ƙarami in ya haɗu da babba ya fara yi masa sallama. Amma idan babban ne iske ƙarami a zaune, babban shi zai fara sallama. Wa huwa al-adabu allazi yanbaghi sulukahu, kuma wannan shine ladabi wanda ya kamata a bi shi. Duk sadda ƙarami ya haɗu da babba ya fara yi masa sallama. Wa salamun rakibi alal mashi, malamai suka ce sallamar da wanda a bisa dabba zai fara yi ma wanda a tafi ƙasa, akan doki ne, akan raƙumi ne, akan jaki ne, akan mota ne, akan mashin ne, akan keke ne, ka haɗu da wanda a ƙasa, akan jirgin ƙasa ne, ka haɗu da wanda a ƙasa, to kai da asama kai ne za ka fara yin sallama. Malamai suka ce hikimar da ke ciki, an yi hamila salamu alar rakibi ala tawadi'i wa adami takabbur, shine wato ya ɗauki yin sallama ɗin shi wanda a bisa dabba akan tawadi'u, wato da rashin girman kai. Shi yasa an ka ce shi wanda a bisa abin hawa ya yi sallama ga wanda a ƙasa. Kaga kana bisa cikin motar ka zo ka haɗu da wanda a ƙasa, ka ce mai assalamu alaikum rahmatullah, sai ya ce wa alaikum assalam, sai ga babu girman kai ga mai motar can, ka akwai sauƙin kai ga wani. Wasalamul mashi alal qa'idi, kuma sallamar da an ka ce wanda ke tahiya ƙasa yayi ga wanda azzaune, hikimar da ke ciki li shibhihi bidakhili ala ahli manzili, saboda kamancewar da yayi shi mai tahiya a ƙasa kamar zai zo gidan wani ne. Saboda haka ka iske mutum zaune kamar ka zo gidan mutum ne. Saboda haka ko a hanya ka iske shi a zaune, sai an ka kamanta cewa kamar ka zo gidansa ne, sai ka fara masa sallama. Wasalamul qalil alal kathir, hikimar da ke cikin jama'a yan kaɗan su fara yin sallama ga jama'a masu yawa, li haqqil kasir, saboda haƙƙin jama'a masu yawa akan jama'a yan kaɗan, fa haqquhum a'zam, haƙƙin jama'a wato masu yawa ya yi girma sama ga haƙƙin jama'a yan kaɗan. Saboda ko shakka babu, wannan ladabi da musulunci ya aje mana ladabi ne wanda yake da fa'ida mai ɗimbin yawa, da nuna mana cewa hanyoyi ne na tawali'u da ɗebe girman kai, hanyoyi ne na nuna ƙauna da soyayya tsakanin musulmi wa junansu, hanyoyi ne na samun lada da falala. Muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya tabbatar da mu akan ladubban musulunci, ya kore shi a tsakanin mu, ya sa ayyukan mu domin neman yardarsa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في حسن خلقا حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد